Nan cikin abin nan a Zaria, wata mata ta ɗau 'ya'yanta za ta kai su makaranta. Da ta tafi da su makaranta, sai kawai a hanya mota ta yi mata matsala, ita ke tuka mota, ta yi mota, mota, mota ta mutu. Sai ta tsaya saboda kada yaran nan su yi latti, su guda uku fa. Ta ɗau, ta tare mai keke napep, ta ɗau yaran nan ta ɗora su, ta ce kaji kaji makarantar da za a kai su. Ya ce a ba komai, ya san makarantar. Hatta za ta bashi ta sai ta ɗauko wayar ta kawai ta ɗauke su hoto bisa keke abin nan ba, kawai ta bi da yara makaranta. Lokacin ɗauko yara yi ta je makaranta, ina ina yara? Aka ce ai yau yaranki ba su zo ba. Ta ce ban gane ba su zo ba. Ta suka ce ba mu gan su ba yau, kuma mun yi mamaki su uku muka ɗauka ko wani abu ne ya faru ba su zo ba. Ta ce yara na ni na turo su makaranta, kunji kunjin aka ce to ba su zo ba, ba a kawo su ba. Amma za ki gane inda keke napep ɗin kika ɗauka? Ta ce ta sani, ai inda suke tsayuwa ne ta tsaya. Ta dawo wurin masu keke napep, ta ce masu kai, ta samu wani ta ce mai kai, na zo da yara na da safe nan na bada. Wani ya ce ya koganta sadda ta tsaya nan tana abin nan ba. To an ce ba su je makaranta ba. Aka ce to gaskiya wane ne ya ɗauke su? Ta ce ita bata san sunan shi ba, amma sai ta ɗauko waya ta ce ga hoton shi. Suka ce a wannan wane ne, wane ne? Suka ce to shi ya ɗau yaran nan, ga su ma cikin keken tare da shi. Ya ce to a je gidansu. Aka tafi ko aka je gidansu, kawai yana gida yana kwance. Aka yi sallama ana neman shi. Can mata shi ta leƙo, ina mai gidanki? Ta ce menene? Ina mai gidanki? Aka nuna hoto, aka ce wannan shi ne? Ta ce shi ne, yana ɗaki. Ce to wurin shi aka zo. Me ya faru? Ta je ta gaya mai, ya ce ke shi a ce bayanan. Ta ce a'a, gashi nan an nuna hotonka, akwai wani abu. Malam da aka zo da shi kawai aka ce wannan yaran ka san su? Yayi shiru ya fara da aka ce wannan hoton ba naka hoton, ina yaran da aka sama za ka kai su makaranta da safe? Yayi tsumu tsumu kawai sai ya ce a zo a je kai su inda za a kai. To shikenan hajiya. Sai suka batta, kaji inda aka yi ganganci. Sai suka batta kawai, shi ya ɗauke ta yanzu aka tafi wa inda ya kai yara. Ana zuwa ƙofar gidan nan kawai ya je ya bubbuga gida, ya bubbuga gida, ya bubbuga gida. Wani ya leko ya ce mai me? Ya ce wallahi ta tashi, ta tashi. Ya ce ta tashi, ta tashi. Ai kaga uyi yaran nan, wallahi ni ta ba yaran nan kuma ni na kawo su yanzu ta tashi. Sai ya ce na ai an gama, an gama. Ya ce wallahi an gama. Ta ce inna me ake nufi? Kawai sai ya je miƙo mashi ya ko rigunan su, ya ce kaga ma rigunan su nan, kaga rigunan makarantar su nan. Daga nan matan nan kawai sai ta haukace. Da ta haukacen nan yanzu aka yi ta ihu nan, ta ko ta yi tafi, ta ma tafi, ta rasa inda za ta yi ma, aka ne mota aka yi ta ma, to ina ma za ta gano inda gidan yake. To kun ji ‘ya'ya uku gaba ɗaya